Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda koda ta shiga kicin ɗin bata taras da kowa ba. Ta yi mamakin Biba da bata fito ba, amma jikinta ya bata koma yaya ne tana gab da fitowa, tunda dama tana riga duka sauran 'yan aikin fitowar. Hakan ya sanya ta jawo abubuwan da take tunanin za a iya buƙata a girkin safiyar yau, ta fara gyara tana daga tsaye don tafi sauri. Yadda hijabinta ke saukowa yana hana ta jin daɗin aikin ya sanya ta zare shi ta ɗora saman ƙofar kicin ɗin. Hakan ya bata damar yin komai da sauri. A nan ne muka tsaya. Mai sauraro, biyo ni domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A nutse yake takowa kai tsaye zuwa cikin kicin ɗin. Duk da cewa safiya ce, amma jikinsa wani lallausan kamshi yake fitarwa. Ya yi kyau cikin fararen ƙananan kaya da suka haskaka aino kal da su kamar ba a taɓa su ba. Fita ce ta kama shi bayan kiran da Daddy ya masa direct daga asibiti. Ɗakinsa ne ba a gyara ba, kuma san baya jin daɗin zama a cikinsa. Samun zama da baya yi ne ya sa bai tsaya gyaran shi ba. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, yana jin kawo yanzu ya kamata kowa ma ya daina shiga masa ɗaki. Lokaci mai tsayi da kuma shekarunsa ya ci a ce akwai wata mace by his side. Daidai sanda ya kai ƙarshen tunaninsa, idanunsa suka masa maraba da ita yana gab da ƙarasa kicin. Sai ya rage hanzarinsa ya soma takawa a hankali zuwa ciki. Ko ba gaya masa ba, ko da kuma bai kalli fuskarta ba, ya san ta yi nisa a tunani. Duk da cewa aiki take sosai cikin kuzari. Bin bayan ta yi da kallo. Tana sanye da wasu silk sleeping dress, riga da wando milk color, wanda suka kwanta a fatar jikinta. Hakan ya ba wa mazaunanta damar fitowa sosai. Ta bayan ƙasan ɗan kwalinta sassalƙan gashinta ya leƙo. Ta motsa kaɗan zuwa gefen tana zuba mai cikin frying pan, abin da ya ba wa jikinta damar shaking. Tsigar jikinsa ce ta tashi, tun daga saman kansa, fuskarsa har yatsan kafarsa. Ya ɗan matsa idanunsa kaɗan. Sai dai kafin ya kai ga buɗe su, sautin ƙaramar ƙara ta fito daga bakin Kaltum ɗin haɗe da yin tsalle da ya sanya ta yin kyakkyawan masauki a jikinsa. Tsam ya riƙe ta cikin jikin nasa, kamar wanda ke sauraron faruwar hakan. Abin da ya sanya ta waiwayo da sauri cikin tsoro, sai suka haɗa idanu. Soke kanta ƙas ta yi da sauri saboda wani bugawa da ta ji zuciyarta ta fara yi. A hankali ta ɗan soma takawa da baya don zame jikinta daga tsakanin hannayensa, sai ta ji ya finciko ta da sauri. Abin da ya sa ta ƙarasa faɗa jikinsa gaba ɗaya, kanta ya masauki a faffaɗan ƙirjinsa. Dukkan su wuta ce ta ɗauke musu na wasu sakanni, kafin ta ji heavy voice ɗinsa da ta ratsa kunnenta, ta shiga aika mata da saƙon ƙwaƙwalwarta. Kin yi gudun fallatsin mai, za ki je kuma ki daki pan ɗin ya dawo miki jikinki gaba ɗaya. Har yanzu bugun zuciyarta da ɗuwa yake, musamman ta ji hannunsa saman bayanta yana shafa daga sama har ƙasa. Wa ya ce miki ana shigowa gaban wuta da silk materials? Ya faɗa da wata sassanyen murya can ƙasa. Ba za ta iya amsa mishi ba, sai kanta da ta girgiza masa. Tuni ƙafafunta suka fara shaking. Bata sani ba ko abin da ya ji kenan. Sai ya sake ta a hankali ta zame ta koma gefe tana juya da fuskarta daga sashen da yake tsaye. Sekon kusan 5 ba wanda ya iya cewa komai. Ba ni ruwa, muryarsa ta ratsa shirin, sai ta juya a hankali zuwa sashen da suka girka na'urar sanyaya abu, tana jin yadda kafafunta suka yi sanyi laƙwas. Binta yi da kallo, komai na jikinta na bayyana kanshi. Sai yanzu ya gazgata zancen Jawahir, tana ɓoye komai ne don kada a san tana da shi. To amma da su ta zo ko kuma a nan ta samu? Feeling ɗin da yake ji ke ƙara yawa, gashi ita kuma tafiya take kamar ba za ta kai ba. Saboda ta san duk sanda ta motsa ɗin sai jikinta ya amsa saboda yanayin kayan jikinta, dan bata tsammaci zai ritsa ta haka ba, shi yasa ta fito haka. Da babu abin da zai sa ma ta cire hijabinta. Binta yayi a baya, duk wani ɗaukewa da saukewar ƙafarta yana bin sa da kallo. Yana noticing canje-canje da dama tattare da ita, wanda rashin nutsuwarsa kan ciwon Daddy da jinyarsa kawo yau don ɗaukewar idanunsa daga kanta ya ga abubuwa daban-daban tattare da ita. Cikin rashin sani dukkansu suka kai hannunsu saman mabuɗin firij ɗin. Hakan ya bawa hannuwansa daman haɗuwa waje ɗaya. Hannunta a ƙasa, nasa saman nata. Ya ɗan limshi ido cikin mamaki yadda ɗumin hannun nata yake ratsa shi. Duk da sanyin-sanyin safiya da yake kaɗawa da kuma na hadarin da ya haɗa a jiya, bai kai ga zub da ruwan ba, ya baje ya ba da iska har kawo safiyar yau ɗin. Ita ta zare hannun nata.
Kana da sauri ta miƙa hannunta ta zaro hijabinta da suka kawo gab da shi ta sanya. Yayin da shi kuma ya buɗe ruwan ya kafa kansa yana sha cike da nutsuwar nan tasa. Kai ka ce wani abu mai maiƙo ya ci daga tashinsa. Sai da ya sha da yawa sannan ya ajiye, yana amsa gaisuwarta wanda tun ta koma ga dankalinta da har ya fara ja. Allah ya sa bai ƙone ba. Gefenta ya ajiye keys ɗin ɗakin nasa. "Zan fita, ki shiga ki share min ɗakin after kin gama komai." "To," ta amsa a sanye tana gyaɗa kanta. Ya juya yana niyyar fita a kicin ɗin, Jauhar ta sako kai. Fuskar ta cike da murmushi, cikin salon na son janye hankali ta ce da shi, "Hi sweet baby, good morning." "Morning babe," ya amsa mata da muryar nan tasa da ke sake narkar da zuciyar mata da yawa. "Ina za ka haka da sassafen nan?" Agogonsa ya kalla. Baya son ta tsaida shi, ita har yanzu ta kasa fahimtar cewa yana mata kara ne, amma gaba ɗaya ita ɗin ba tsarinsa ba ce. Baya son mace irin Jauhar kwata-kwata. Ya ga yaran masu kuɗi bila adadin, ya ga gidajensu na aure. Sam rayuwarsa ba ta masa ba. Kalilan ne a cikinsu suke iya kula da gidansu da mamijinsu, suke kuma iya sauke responsibilities ɗinsu. Wani waje mai muhimmanci. Sai ta ɗan ɓata rai. "Har unguwa ta fi ni muhimmanci kenan?" ta faɗa a shagwaɓe. Sai Kaltum ta ajiye spoon ɗin hannunta. A hankali kuma a nutse ta zo ta kewaye su ta fice bayan ta kashe wutar suyar. Haka kawai take jin kirjinta na mata nauyi. Yanayin kuma kamar ya fi ƙarfin zuciyar tata, ba za ta iya ɗauka ba. Da kallo duka suka bi ta kafin Samir ɗin ya fara takawa shi ma yana bin hanyar da Kaltum ɗin ta ba a yanzu. "Ina sauri ne, idan na dawo ma tattauna," ya faɗa yana ɗan ƙara speed nashi. Haka kawai ya ji hankalinsa ya ɗauku ga fitarta. Har ya nufi motarsa ya buɗe, sai ya mayar ya rufe, ya dawo zuwa cikin gidan a nutse bayan ya jefa hannayensa duka aljihun wandonsa. Tsaye ya hange ta gaban ƙaramar bishiyar ayaba da ke gidan. Baya ganin fuskarta amma yana iya hangen bayanta. Bai yi magana ba, ya ci gaba da takawa. Ya san ba za ta ji takunsa ba saboda grass carpet ne lallausa shimfiɗe a wajen. Dab da bayan ta ya tsaya. "Girkinki na can yana jiranki, kar ki makara," ya faɗa cikin voice ɗinsa. Ba shakka ta yi mamakin zuwansa inda take, hakan ya sa gabanta faɗuwa. A hankali cikin dabara ta fara ƙoƙarin daidaita mood na fuskarta. "Okay to," ta amsa masa, sannan ta tsaya na wasu mintuna da take kiyasta cewa ya tafi daga wajen, sai ta juya da confidence ɗinta. Abin da ya sa goshinta ya daki ƙirjinsa kenan. Sai ta ja baya da sauri tana furta "Ouch!" Tana ɗan mulmula wajen, ba wai don ta ji zafi ba, a'a, ta faɗa ne kawai saboda ba ta son ya ga yanayin da fuskar take ciki. Maimakon yadda ta zata zai mata sannu ne ya tafi, sai ta ga ya sake matsowa da ɗan hanzari, yana son kamo fuskarta don ganin inda ta buge ɗin, yana faɗa, "Oh sorry." Ƙememe ta ƙi bashi dama, sai ta yi saurin cewa, "Ba wani zafi ba ne mai yawa." "Okay, let me see." Kafin ta ƙara yunƙurin yin wani abu har ya ɗaga fuskar tata ta hanyar kamo haɓarta. Cikin saƙon guda ƙwayar idanunsu suka manne waje ɗaya, kamar wani magnet ke jan su, haka kowannensu yake ji. Cikinsu babu wanda ya iya janye idanunsa daga cikin na ɗan uwansa. Wasu abubuwa yake karanta masu yawa tattare da ita. Duk yadda Kaltum ta so ta yi hakan kuwa, amma abin ya gagare ta, har sai da ya sakar mata fuskar dan kansa. Cikin sanyin jiki ya ja da baya yana cewa, "Lokaci yana tafiya." Bata iya motsawa a wajen ba har ya ɓace ganinta, sai ta samu kanta da murguɗa baki, abin da ba al'adar ta bace. Yadda ya kashe mata duk wata laka ta jikinta, ba ta jin za ta iya ci gaba da aikin. Amma kuma ta gefe ɗaya har yanzu idanunta na ganin sa tsaye tare da Jauhar. Anya a da take ji a zuciyarta kuwa za ta iya jurar ganin sa a haka? Wai me yasa take jin wannan zafin ne? Bata sani ba, ita ce amsar. Sai ta matattun kafafunta ta yi ta nufi hanyar gidan. Tana shiga ta taras tuni Biba ta kusa kammala aikin. Ta dubi Kaltum ɗin cikin fara'a. "Tunda na ga wannan aikin na san ke kika fara shi." Sai ta maida mata da murmushi. Ta samu waje ta zauna suna gaisawa, don ba ta jin za ta iya ci gaba da aikin. Duk inda Biba ta gifta, binta Kaltum take da idanu, tana wasafa ta yadda za ta iya sanarwa da Biban cewa Hajiya Raihana tana raye, amma kuma wannan shine daidai lokacin da ya kamata a ce ta sanar da ita ɗin. Don haka ta miƙe a hankali ta bi bayan Biba, wadda ta buɗe backyard na kicin ɗin ta shiga tsinko lemun tsami. "Kin ga lemun nan kwana 2 da ba taɓa shi ba sun ƙara kyau da yawa," Biba ta faɗa. Bayan ta wayoyi kana ta ga Kaltum a tsaye, sai ta ƙaraso kusa da bishiyar kamar tana taya Biban duba waɗanda za ta cire ɗin. "Kin san kuma momin Samir tana raye?" A bazata magana ta zo wa Biba, har sai da ɗan bol ɗin hannunta ya subuce daga hannun nata ya faɗi ƙasa.
Sannan a razana ta juya tana duban Kaltum. "Ke yar nan, anya kuwa hankalinki ɗaya? Kin san kuwa abin da kike faɗa? Mafarki kike ko kuwa? To idan ma mafarkin ne, ki wa Allah ki wa ma'aiki ki shiru da bakinki ba tare da kin gaya wa kowa ba." Idanunta da ke cike da ƙwarin gwiwa tare da jin cewa za ta iya tunkarar komai ta dubi Biba ta ce, "Ki yi magana a hankali Biba, tunda baki son kowa ya ji mu. A haka duk wanda ya taho zai ɗauka muna tsinkan lemu ne. Zan shaida miki dukkan abin da baki sani ba, amma tabbas momin ya Samir tana raye." Da ƙyar Biba ta tattaro nutsuwarta, ta durƙusa ta ɗauko bol ɗin, ta riƙe shi a hannunta kamar yadda yake a ɗazun. A nitse Kaltum ta bayyana wa Biba dukkan wani abu da bata sani ba. Sai ga Biba ta ja da baya ta yi zaman dirshin a ƙasa tana ruwan hawaye, kafin ta zame bol ɗin daga cinyarta ta silale goshinta zuwa ƙasa ta yi sujjada. Ta ɗago tana sake sakin kuka tare da kiran sunan Allah cikin girmamawa, hamdala da kuma hailala. Sai kuma ta taso ta runguma Kaltum a jikinta gaba ɗaya. "Tabbas alheri ce ke, ba shakka Allah ne ya jefo da ke rayuwarmu gaba ɗaya don ki fitar da mu daga duhu zuwa haske. Na fi ki shekaru, na fi ki sanin duniya da gogewa, amma an saka min wegin da ba zan taɓa iya tasiri ba. Sai ga shi ke da ƙananan shekarunki 18 kin yi aikin da babbar mace ta kasa. Tabbas ba shakka dukkan wani tsoro ya ƙare, tunda har muna da tabbacin Hajiya Rehana na raye. Lokaci yayi da Jidda za ta kwashi kashinta a hannu, za ta kuma girba abin da ta shuka. Shine abin da nake tunani. Ya kamata ta fito, ya kamata ta huta, ya kamata ta ga ɗanta da aka raba ta da shi tun bai mallaki hankalinsa ba." Kaltum ta faɗa cike da damuwa tana duban fuskar Biba. Bibar ta fara nazari. Bakinsa ɗauke da sallama ya tura ƙofar ɗakin asibitin. Professor Rashid ya ɗaga kansa yana amsa sallamar gudan ɗan nasa. Fuskarsa ta wadata sosai da murmushi da ganin Samir ɗin. Abinda daga shi har Samir ɗin suka manta yaushe rabansu da ganin haka. Ta wani gefen shi ma Samir ɗin zuciyarsa fes take, cike kuma da farin cikin ganin daɗin nasa zaune sosai. Mutumin da suka fara ɗebe tsammanin da samuwar rayuwarsa, sai gashi a zaune tangargar, sai dai yanayi da zai nuna maka cewa lallai ya yi jinya da kuma sauran curuka ƙananu da ke ƙafarsa da hannunsa. Kai tsaye ya isa gaban daɗin ya fara gaida shi yana tambayar jikin nasa tare da dudduba ciwukan jikin. "Da sauƙi sosai Samir, Allah ya maka albarka." Daga kansa ya dubi daɗin kafin ya amsa. Tun da ya farfaɗo yake sanya masa albarka da bai san ainihin me ya kawo ba. A bar da ya jima rabon da ya ji ta daga bakin mahaifin nasa. "Kana mamaki ko Samir?" Dadi ya faɗa da wata karyayyar murya wadda za ta jefa tausayi a zuciyar duk mutumin da ya ji ta. Kasa amsa masa shi ma yayi. Sai tunani da lalube da zuciyar Samir ɗin ta tafi. Laliban me haka yake ta karya ƙwarin gwiwa da jarumtar mahaifin nasa? Kamar ya san tunanin da yake yi sai ya ce da shi, "Haɗa min ruwan shayi ka kawo min, ka zo ka zauna mai magana." Bai musa ba ya ƙarasa inda aka kammala duk wani kayan breakfast tamkar a gida, duk kuma aikin asibiti ne. Asibiti ne babba mai tsadar gaske, suna da mai jinyar patient, sannan duk wani abu da mara lafiya zai buƙata na ci da sha su suke hidimar yi, sai dai duk cikin kuɗinka. Hakan ya sanya duk wanda za ka gani cikin asibitin to ba shakka ya ci ya sha ya tada kai ne. "Na gode," daɗin ya faɗa bayan ya karɓi kwaf ɗin da ya tabbatar Samir ɗin zai iya sha da kansa. Samir ɗin ya zauna har ya kammala, ya karɓe kwaf ɗin ya ba shi ruwa. "Sai zuwa anjima, zauna." Muhammad ya yi kiransa da sunan da ba zai iya tuna when last da ya ji ya kira shi da shi ɗin ba. "Da farko abin da zan fara cewa shine ka yafe min a bisa mummunar fahimtar da na dinga yi maka tsawon rayuwata. Bahagon kallo da kuma kallon da nake maka a matsayin ɗa marar biyayya wanda yake saba dukkan wata magana ko ƙudurina." Hankalin Samir ɗin ya ji ya tashi jin mahaifin nasa wai yana neman gafararsa. Sai ya matso sosai ya kama hannun professor ɗin. "Daddy, me ya kawo wannan maganar?" Wani busasshen murmushi daɗin ya yi. "Samir, na daɗe ina jin haushi da takaicinka cikin raina. Na daɗe ina tuhumar kaina ya aka yi na haife ka. Na daɗe ina maka kallon bijirarre. Ban taɓa tsayuwa na yi dogon nazari akan hakan ba. Ashe duk abin da kake yi Samir, baka taɓa soke ni daga matsayin uba da ka ɗauke ni ba. Ashe abubuwa masu yawa da kake yi kana yi ne saboda ka gyara sunana, rayuwata da kuma duniyata. Abin da ya faru shine lokacin da muke kan hanyar zuwa Azare ni da Bala direba, sakamakon babu wani jirgi da zan samu da zai tashi a ranar. Tun kafin mu nausa tafiya na siyi jaridu da suka fita a ranar don su taya ni ɗebe kewa idan muka shiga inda babu sabis. Kwatsam ina tsaka da duba jaridun sai na fara cin karo da wasu ayyuka, masallatai, makarantu, Asibitoci da hanyoyi da aka yi a ƙauyuka masu tarin yawa, wanda kowanne ɗauke yake da cikakken sunana, Professor Rashid Azare, wanda kowa ya san duk wanda aka kira da wannan sunan wa ake nufi. Na yi mamaki kamar yadda na shiga doubting ɗin waye yake aiwatar da wannan ayyukan da sunana. Daga ƙarshe sai na ga hotunanka a matsayin wanda yake zuwa duka waɗannan ƙauyukan da kwangilar aikin. Ya kuma ce daga wajena aka aiko a yi aikin. Mamaki ya kama ni. Ban tsaya sanya ba, na ɗaga waya. Allah ya taimaka da sauran network bai gama ɗaukewa ba. Na kira Amiru, bai ɓoye min komai ba, ya gaya min cewa kai ne kake wannan ayyuka da sunana. Duka ƙauyen da ka tafi ka je ne saboda ka yi ire-iren wannan aikin da sunana, ba da sunanka ba. A take abubuwa guda biyu suka sauka suka rufe ni, har ban san sanda Amir ya gaji da dakona ba ya kashe wayar. Abu na farko shine kai da nadamar irin abubuwan da suka dinga faruwa tsayin shekaru yadda na dinga yi maka. Kai Samir ya ɗaga yana kallon daɗin, wani farin ciki yana lulluɓe shi. A wani ɓangaren kuma, a hankali ta rufe katafariyar kwabba ɗin tata ta alfarma wadda take dankare da dukiya da kuma dukkan wani abu da zai zama sirrinta ne. Ta wayoyi tana duban Najuwa da ke shigowa. Ke, me yasa har abada idan zaki shiga waje ba za ki koda yar sallamar nan ba? Na sha gaya miki ki daina min irin wannan shigowar ko? Dariya ta saki, ta jawo filo ɗin gadon za ta zauna a kai, ta ɗora saman cinyar ta, san ta ce, "Sorry." Kai ta gyaɗa tana takowa zuwa inda take. Bata san me ya sauya Najuwa ɗin ba gaba ɗaya a 'yan kwanakin nan. Ta lura akwai abin da take ɓoye mata, take kuma nuku-nuku a kai. Takardun hannunta ta aje saman madubi, sannan ta ce, "Dama takardun wajenki zaki bani da sarƙoƙinki. Haka kawai jikina bai bani zaman su a gidan nan ba. Zan kai bank a ajiye mun su. Ga na Jawahir duka." Wani kallo Najuwan ta yi wa Mumu. "Haba Mumu, mu fa yanzu ba ƙananan yara ba ne da ba za mu iya kula da kayayyakinmu ba. Mun mallaki hankalin kanmu. Ya kamata a sakar mana mara mai fitsari." Ga lalatai tana duban Najuwa. Ta daɗe da sanin hutsuwa ce ta ƙarshe. Wasu ɗabi'u da bata taso da su ba ta ɗebo. Ranta ya ɗan ɓaci da yadda ta gasa mata magana tana ɗiyar cikinta, saboda haka ta fara magana cikin faɗa. "Duk hankalinki da za ku yi ai bai kai na uwarki ba ko? To ba na son shashancin banza. Ki tashi ki je ki kawo min tun kafin ranki ya ɓaci." Zumbur ta miƙe tana cika tana batsewa. To masu sauraro, don jin ya wannan al'amarin zai ci gaba da kasancewa, sai ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.